Ministan Abuja Nyesom Wike ya musanta neman jagorancin kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu a 2027. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta kai hari kan 'yan bindiga 240 da ke ƙoƙarin shiga Kebbi daga Zamfara. Najeriya na asarar naira biliyan 8 a ɓangaren lantarki duk wata. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimun Hadi Ibrahim. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike ya musanta rahotannin da ke cewa yana neman a naɗa shi darakta janar na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaba Tinubu na jam'iyyar APC gabanin babban zaɓen 2027. A cikin wata sanarwa da mai bashi shawara na musamman kan harkokin sadarwa na zamani Lere Olayinka ya fitar, Wike ya bayyana rahotannin a matsayin zance mara tushe, yana mai cewa bai taɓa tattaunawa ko neman wannan kujera ba. Nyesom Wike ya ce a halin yanzu yana hutu a ƙasar waje bayan shafe lokaci yana ƙaddamar da ayyuka a Abuja. Ya ce bayan dawowarsa, babban abin da zai mayar da hankali a kai shine ci gaba da sauke nauyin da aka ɗora masa da kuma tallafawa manufofin siyasar shugaba Tinubu. Sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa Rauf Aregbesola ya ce tun bayan aurensa da matarsa Sharifat bai taɓa saduwa da wata mace ba. Tsohon gwamnan jihar Osun ɗin ya bayyana hakan ne a wani gangamin yaƙin neman zaɓe na ADC a ƙaramar hukumar Ejigbo gabanin zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar ranar 15 ga watan Agustan 2026. Aregbesola, wanda ya yi jawabin cikin harshen Yarbanci, ya ce tsoron Allah da addinin sa ne suka sa ya kasance mai aminci ga matarsa. Ya ce amincin ga matarsa na daga cikin alkawarin da ya ɗauka tsakaninsa da Allah, yana mai cewa ba kowanne namiji ne zai iya yin irin wannan ikirari ba. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta kai harin sama kan wasu 'yan bindiga da ake zargin sun taso daga jihar Zamfara, inda suke ƙoƙarin kutsawa jihar Kebbi. Rahotanni sun ce 'yan bindigar, waɗanda adadin su ya kai kusan 240, suna kan babura kuma sun raba kansu zuwa rukuni uku. Sojojin da ke ƙarƙashin runduna ta 8 tare da jami'an 'yan sandan Mopol da rundunar Operation Fansan Yamma sun tunkari 'yan bindigar. An kuma yi amfani da hare-haren sama domin daƙile yunƙurin nasu na shiga al'ummomin da ke kusa da iyakar Zamfara da Kebbi. Muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na runduna ta 8, Laftanar Kanar Oluniyi Osoba, ya tabbatarwa da jaridar Daily Trust faruwar lamarin, inda ya ce aikin sojojin na ci gaba da gudana tare da shaida cewa za su fitar da bayanai bayan kammala aikin. Kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna Ademola Adeleke na jihar Osun ya zargi jam'iyyar APC da ƙulla wani shiri domin matsawa hukumar INEC lamba ta dakatar da kada ƙuri'a da ƙarfe 12 na rana a wasu sassan jihar yayin zaɓen gwamna da za a gudanar ranar 15 ga watan Agusta. A cikin wata sanarwa da kakakinsa Pelumi Olabisi ya fitar a Oshogbo, kwamitin ya yi zargin cewa akwai yiwuwar a hana kada ƙuri'a a wasu ƙananan hukumomi da gwamna Adeleke ke da ƙarfi. Kwamitin ya ce matakin da ake zargin an shirya ɗauka na da nufin rage yawan ƙuri'un da za a kaɗa tare da hana masu zaɓe damar amfani da haƙƙinsu na zaɓe a yankunan da abin ya shafa. Kamfanin rarraba lantarki a Najeriya TCN ya bayyana cewa ƙasar na asarar kusan naira biliyan 8 duk wata sakamakon lalata turakun lantarki da masu aikata ɓarna ke yi. Kamfanin ya ce lamarin na ƙara jefa tsarin wutar lantarki na ƙasar cikin matsin lamba. Rahoton ya ce daga watan Janairun 2026 zuwa Agusta, aƙalla manyan turakun wuta 20 aka lalata, lamarin da ke kawo cikas ga rarraba lantarki daga tashoshin samar da ita zuwa kamfanonin rarraba wutar lantarki, wanda hakan ka iya haifar da katsewar wutar lantarki a wuraren da lamarin ya shafa. TCN ya ce yana aiki tare da sauran hukumomi da masu ruwa da tsaki domin daƙile matsalar.
Yayin da aka buƙaci a ƙara tsaro akan manyan turakun lantarki domin hana masu ɓarna ci gaba da lalata su da kuma rage asarar da ake samu. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Ministan Abuja Nyesom Wike ya musanta neman jagorancin kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu a 2027. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta kai hari kan 'yan bindiga 240 da ke ƙoƙarin shiga Kebbi daga Zamfara. Najeriya na asarar naira biliyan 8 a ɓangaren lantarki duk wata. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.